Shugaban mawaƙan Najeriya, Dauda Adamu Kahutu Rarara, ya samu kai ziyara ta musamman a babban ofishin jam'iyyar APC, inda ya je domin ganawa da mai girma shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC ta ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda wannan abun ya janyo cece-kuce al'umma bisa wannan ziyara da Rarara ya kai a ofishin na mai girma shugaban jam'iyyar ta APC Ganduje. Kamar yadda kuka sani, Rarara yana ɗaya daga cikin mawaƙan jam'iyyar APC wanda ya taka rawar gani na ganin cewa jam'iyyar APC ta samu karɓuwa a wajen al'ummar karkara da kuma birni, wanda wannan ya sa yana daga matuƙar muhimmanci da kuma irin alfanu gare shi na ganin cewa ɗaukacin waɗanda aka gwagwarmaya tare da su, gwamnoni da kuma 'yan takarkari, yana ganawa da su domin isar da saƙonni da kuma muhimmancin a taimaki al'umma a lokacin wannan mulki na jam'iyyar APC. To amma akwai wani bidiyo da muka ji yana yawo inda Rarara ke bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya shine wanda ya kashe ƙasa, wanda ke tunanin cewa wannan sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kawo ci gaba fiye da Buhari. Duk da wasu na ganin cewa wannan butulci ne, domin kuwa ana ganin cewa dukkanin wata izza da kuma sanayya da mai girma mawaƙin ya samu a lokacin Buhari ne ya same ta. Me naku ra'ayi a kai?